Jam'iyyar NRM mai alamar ƙudan zuma ta jihar Zamfara, wadda aka fi sani da a turanci ana cewa National Rescue Movement NRM, wadda hedikwatar ta da ke Samaru dabra da rawun na Gusau Hotel. Kuma kamar da kuke kallo a wannan ofishi ne wanda na dindindin na wannan jam'iyya mai alamar ƙudan zuma, wanda Sanata Sa'idu Muhammad Ɗan Sadau yake jagoranta da Honorable Moriki, wanda shine sabon ciyaman na jam'iyyar. Kamar yadda kuke kallon mu, akwai sanarwoyi na musamman game da tunkarar zaɓen 2023. Kuma insha Allah idan kuka biyo mu za ku ga yadda muka zanta tare da sabon shugaban jam'iyyar NRM mai alama ƙudan zuma, wadda aka fi sani da Rescue a turance, mafita. Ga ɗaya daga cikin shugabanninta kamar yadda muka zanta da shi.
Wanda ya shahi tattaunawa dangane da wasu abubuwa waɗanda suke masu zahi, waɗanda shahi waɗansu shugabanninmu na ƙananan hukumomi.
To gashi mun ga kun tattauna mitin, za mu iya cewa tun daga shugabannin Zurmi, Shinkafi da dai sauransu. Shin menene kuka kai matsaya a halin yanzu?
To, dama makasudin mitin ɗin shine mu kire su dangane da wani abu da muke ji, waɗanda maganganu da suke waɗanda ba su dace ba, da wasu abubuwa da suke aiwatarwa waɗanda ba su wa jam'iyya daɗi ba. Shine muka kira su domin su kare kansu. Asali ma dai ba dukkan waɗannan shugabannin guda huɗu abin ya shafa ba, ya shahi guda biyu daga cikinsu. To ɗaya ya bayyana ya kare kanshi, kuma mun gamsu da bayanin da ya yi. Ɗaya kuma ya ƙi zuwa, ya ƙi aiko da saƙo. Don haka mun yanke shawara mun kore shi daga yau daga mukaminsa, kuma mun kore shi daga jam'iyya duka gaba ɗaya.
To ɗaukan wannan mataki kana ganin ba na kasu ba ne ba ga jam'iyyar NRM, wanda dukkan jam'iyya ana buƙatar mutane su shigo? Yau gashi kun yi sanarwar cewa kun kori ɗaya daga cikin shugabanninku.
A bisa gaskiya babu jam'iyyar da ke son wani ɗanta ya batta, sai dai ta sami haihuwa. Amma abu idan ya kai, idan tura ta kai bango, babu yadda za a yi sai a sadaukar abin mu Allah abun da ya faru.
Kasancewa wannan jam'iyya tana ɗaya daga cikin jam'iyyoyi wayanda Allah ya ba nasara a zaɓen da ya gudana. Yanzu wani shirarruwa kuke da su na tunkarar wannan zaɓe a nan gaba?
A bisa gaskiya shirarowa mun yo su, muna cikinsu, kuma za mu ci gaba da yin su in Allah ya so, har Allah ya ba mu nasarar abin da ake buƙata in lokaci ya yi.
To da ƙarshe mene fataka ga 'ya'yan jam'iyyar NRM da kuma sauran jam'iyyu waɗanda mun san cewa ƙofar ku buɗe take, dukkan wanda zai shigo wannan jam'iyyar za ku ba shi dama kuma ya taka rawar shi?
A bisa gaskiya ina ba 'ya'yan jam'iyyar wannan jam'iyya tamu mai alamar kudan zuma haƙuri dangane da dukkan wani abu wanda ya taso na jin daɗi ko na wahala, domin duniyan nan ba abun da za ka samu baka wahala ba, in ka wahala ka samu. Sannan ina ba su haƙuri su bar ɗaukar jita-jita, ina ba su haƙuri su bar kallon waɗansu da ke gabansu, ina ba su haƙuri su bar ƙoƙarin gama kansu da waɗanda ke jama'iyyar gwamnati, ina ba su haƙuri kar su yanke ƙauna daga Allah ta'ala, a koyaushe ya ga dama yana iya saukar da ikonsa zuwa gare mu.
To ƙarshe wace fata gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Fata ta ga jama'ar jihar Zamfara a halin yanzu shine na ɗai, ina roƙon Ubangiji Allah ya kawo muna kwanciyar hankali da irin tashin da muke ciki na tashin hankali a halin yanzu. Ina roƙonsu su yi ƙoƙari su fahimce mu, su gano mu. Dukkan wanda baya wannan jam'iyya ya yi ƙoƙari ya fahimce mu, ya shigo mu, don mu mu ta alheri ce da yadda Allah babu cin amana.
To muna godiya mai girma ciyaman, kuma insha Allah idan wani lokaci wani abu ya taso Za mu ziyarce ka sai ka muna fashin baki akan irin abubuwan da ke tafiya.
Godiya ne.
Muna godiya.